Ni Alhaji Usaini Ciroman Jiyan, ni Ciroman Jiyan ne na huɗu, wanda ni ɗan Ciroma Abdullahi ne. Abdullahi ɗan Sha'aibu, Sha'aibu ɗan gidan Dabci, Dabci ɗan gidan Ɗan Daji. Wato ainihin sarauta da na yi ta Ciromancin Jiyan, kaman na yi shekara 38 ina yin. Ɗan sarki ne. Ciroman Jiyan, a Bulaman Jiyan Sulemanu, uban Usman, Usman uban Muhammadu na yanzu. Ni shi ya bani sarauta ta Ciromancin Jiyan, amma dama gadon gidanmu ne. Ubana ya yi Ciromancin Jiyan kamar shekara 70 da wani abu. Shi kuma ubansa ya yi Ciromancin Jiyan kamar shekara 100, kai behind the end ɗoriya a kai. To shi kuma Dabci ne ya haife shi. Ainihin gidanmu yana tsakiyar garin Jiyan, inda masallacin Juma'a na yanzu yake. To nan anguwar Ciroman Jiyan sunanta Menari. Menari ita ce can wajen Juma'a, a nan aka haifi kakanninmu. To da aka haifi kakanninmu a nan, 'ya'yan sarki ne su ma. Sai aka ɗauko wani dattijo, kakanmu, kakan 'yan uwanmu, shi ne Ahmadu Raƙumi. Sai aka kawo shi Menari, nan gona ce ta sarauta. Daga wannan sai aka haifi Ciroman Jiyan, sai aka kawo shi Menari. Daga nan sai aka haifi Maina ɗan sarki, Maina Kule kenan. To wannan duk wa'anda na faɗa kakanninmu kenan, da Maina ɗan sarki, da Ciroma Sha'aibu, da wanda ya haife ni. Shi wannan Ciroma Sha'aibu shi ya haifi Ciroma Abdu. Ciroma Abdu shi ya haifi kuma Ciroma Sha'aibu ɗansa kenan, ya sa wa ubansa suna Ciroma Sha'aibu. Ni kuma Alhaji Usaini, ni ne na gaji Alhaji Sha'aibu Ciroma na uku. To wannan anguwa ta Menari, anguwa mai albarka, anguwa mai albarka, an yi ta ne ta 'ya'yan sarki ce, shi ne ake ce mata Menari, a azanci Menawa. To shi ma Maina Kule, kowanne kuma ba a kawo shi ba sai an yi aurensa, sai a zo nan a mar gida. Muka zo sun yi kamar shekara fiye da 150 ma. Mu ma muka zo daga baya, an haifi iyayenmu, mu iyayenmu a nan anguwar aka haife su. Mutanen nan guda uku, 'ya'yan sarkin Jiyan na da, Alhassan Zumbulko, shi ne ya haife su. Su suka zo nan aka kawo su, kowanne da aka yi aurensa sai aka kawo shi nan. Sai ni Alhaji Husaini. Bayan Ciroma Sha'aibu, ga Ciroma Abdullahi, ga wani Sha'aibun kuma, wanda duk suka yi sarauta suka yi. Shi Ciroma Sha'aibu ya yi ritaya ya bar wa Ciroma Abdullahi. Ciroma Abdullahi ya yi ritaya ya bar wa Ciroma Sha'aibu ɗansa. To Ciroma Sha'aibu ina nan da ƙarfinsa, sai Allah ya yi mai rasuwa a hanyar Kano. A hanyar Kano ya taso daga Gusau, ya ɗauko kayan shinkafa a mota da wa'ansu bayin Allah, wani direban ne ya ɗauko shi. To kuma da suka zo nan wani jet ana ce mar Janguza, sai Allah ya musu haɗari, direban ya je ya kari wata mota sai suka mutu. Allah ya. Bayan haka da ya rasu, Bulaman Jiyan Sulemanu, uban Usman, uban Bulama Usman. Bulama Usman shine uban Bulama Muhammadu. Sai ya mun sarauta ta gata. Wannan sarautar fa da ake mana, duk bulaman nan da suke mana sarauta, to ta gata, ban je neman sarauta ba. Amma ya ɗauko sarautar nan ya kawo albishir, wanda ina da wana Malam Garba, sai na ce wana ka yi. Ya ce ba zai yi ba. Na ce ka yi sarautar nan. Muka yi a gidansa, a gaban matansa, bai yarda ya yi sarauta ba. Muka dawo gun uwata, muna da uwar mu sannan. Na ce Malam Garba yi sarauta. Ya ce na fi shi haƙuri wai. Ai ka fi ni haƙurin zama da jama'a, kai ka yi sarauta. To dole na riƙe wannan sarauta. Na yi kaman tsawon shekara 38. Muka yi sallah a masallaci, sai na ce wa 'yan uwana abokanan sallar mu, sai nake ce musu, to alhamdulillahi, yabo da godiya ya tabbata ga Allah. 'Yan uwa, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Idan an tashi za ku bani wani abu, ku bani, saboda ni ɗan uwanku ne, ku 'yan uwana ne. Ku kun san mafitata, ni na san taku. Kun san iyayena, na san iyayenku. Kun san kakannuna, na san kakanninku. Ko da yake mu ma kakanninmu mun san wa'ansu daga ciki, ba mu san wa'ansu ba. To daga nan na ce musu, idan Allah ya sa za ku bani wani abu, sai ku bani saboda zumunci. Amma in za ku yi aikin sarauta, to alhamdulillahi, ni yanzu ina so na yi ritaya. Ga Isufu ɗan baba nan, wanda yake a yanzu shine Ciroman Jiyan. Mu ma kuma ga Allah ya mana nisan kwana, muna zaune ana yi da mu, amma mu manya ne yanzu a cikin garin Jiyan. Mu ne manya a cikin garin Jiyan. Alhamdulillahi, mun zauna da kakanninmu, mun zo mun zauna da iyayenmu, mun zauna da yayinmu, mun rabu da su lafiya, mun ji daɗin zama da su. Ko da yake ba mu rabu ba har yanzu, tunda kullum tuna su muke, addu'a muke musu iya gwargwadon hali. Muna ce Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. To da can Jiyan mai anguwa ce, ko da ice ita ce farko, amma dai sai ta muke mai anguwa ta zama ƙarƙashin Tage, tana ƙarƙashin Tage. Tage kuma su ne bulamanmu, kuma su dama mutane ne wanda Allah ya yi su Fulani, saboda su Fulani musulmi ne. Daga Haɗeja suka zo aka kafa Tage, manoma ce, amma Allah ya bunƙasa ta, ta zama gari. Tage 'yan uwanmu ne, 'yan uwanmu ne mutanen Tage. Muna nan, muna nan, muna nan, da ci gaba ta zo, ci gaba irin na hukuma, sai mu ma aka mana bulama. Tage bulama ce, Jiyan bulama ce. Tage yanzu sabida babban gari ce ita, tana da Tage, tana da Baushe, tana da Gandu, tana da jama'a Jiyan, tana da Maragwado. To Jiyan kuma da aka ce Allah ya yi ta babban zama ne, tana da Jiyan kanta, tana da Masama, tana da Kubayau. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin anguwar Menari, wanda ma mutane in suna mana kirari, he suna cewa na Mena kowa sarki. To kuma gaskiya ne, saboda mun fito daga ƙarƙashin sarautar ne. Mu da gidan Bulaman Jiyan yanzu, kai, mu abin da za mu ce wa gidan Bulaman Jiyan sai alhamdulillahi. Muna zama da su zama irin na amana. Muna zama da su zama irin na jin daɗi. Dan nisan da zan yi ritaya, wannan ɗan nawa yadda nake son sa, gaskiya in ba dan gidan Bulaman Jiyan masoyinmu ba ne, ni da na yi ritaya ba zan ce mar ma a yi sarauta ba. Saboda sarauta kaya ce, aiki ne. Duk mutanen da suke tare a gindin ka ɗin nan, kai suka zuba wa idanu.
Kowa i laifi in za a kira ku gun hakimi ko kuma za a kira ku gun bulama, sai a ce ku zo da mai anguwarku. Kana zaman zaman ka lafiya a gidanka. Amma in fa abu ya samu, tunda shari'a gaskiya ce, Allah shi ne ya yi shari'a, shi ne ya yi sarakai. Don in ba sarakai, in ba shari'a, zaman lafiya ba zai yiwu ba. To kana zaune a gidanka ko kana rufe a cikin mayafinka, sai a ce ka zo bulama ina kiran ka mai anguwa, ko kuma za ku tafi gun, daga gun bulama sai ku wuce gun hakimi. To Allah da ikonsa muna nan muna yi, muna nan muna yi. Shi ma gahi yanzu wannan Ciroma Isubu, ɗa mai albarka, ɗa mai albarka. Shi Ciroma, to abin da ake nufi da Ciroma, Ciroma ɗan sarki ne. Kuma ainihin Bahaushe, ka san ainihin Bahaushe. Mu dai dama mun tsinci kanmu ba mu san wani abu sai Hausawa. Can kwa sama, Allahu a'lamu bi maradihim bizalik. Allah shi ne ibarwa kansa sani ta inda ma aka yi aka kirkire mu. Don mun san kakannin, mun san iyayenmu, mun san kakannin iyayen kakanninmu, mun san ma a tarihi, mun san kakannin iyayen namu. To Menari ita anguwar 'ya'yan sarki ce. Ana ce mata na Mena kowa sarki. Menari a hau a Barbarci ne, amma mu kuma gaskiya ba bare-bari ba. Mu gaskiya ba bare-bari ba. Don ka gani, wannan kakana Ciroma Sha'aibu, su da su aka fara yin yaƙi a Haɗeja kafin a yi yaƙi da Haɗeja, da Turawan mulkin mallaka suka zo.
Yauwa, to kaga.
To, Bulama dai an yi shi ne dagaci. Ciroma kuma ɗan sarki ne. Inda ka ji kuma Maina, shi ma mai jiran gado ne, ɗan sarki ne. Ciroma wani ɓangare yake sarauta. Wannan kalma da can ma asalinta ta Barbarci ce, ba Hausa ba ce. Kuma an samo asalinta daga Bare-bari tun zuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. To da ya zo ya jaddada Musulunci, to shikenan ba a samu wata kalma wanda ta fi ta Barbarcin nan ba, sai aka bar mu a zaman kalma ta Barbarcin nan. Gahi Ciroma ɗan sarki, Maina ɗan sarki, Bulama kuma dagaci, hakimi kuma hakimi, wanda suke su ne. Kai Allah dai ya yi wa sarakai albarka, kuma Allah ya ƙara musu daraja. Yanzu Allah da ikonsa, mu fa mutane da aka ce mu mutanen karkara ne, daɗin da muke ji da sarauta, dukkan mai hankali zai ji daɗi. Duba duk abin da ake yi a ƙasar nan, mu yanzu hankalinmu a kwance ike. Allah ya ba mu mutane jarumai 'yan baiwa wanda Allah ne ya sawaƙa mana masifa, kuma da Allah ya kawo mana su, sai muka ƙara sayan mayafi muka rufu, muke kwance a gidanmu hankali kwance. Kai Allah ya ƙara musu wannan sarakai namu. Kai mun yi sa'ar sarakai, dama dai muna sa'a alhamdulillah, amma yanzu fa da Allah ya kawo mana wannan jarumin bawan Allah muka zaɓe shi gwamna, mu muka zaɓe shi, namu ne, mu ne komi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To za mu fara farko tarihin Jiyan da asalin sunan Jiyan inda ya tashi. Amma kafin na yi, ni akwai tarihi ne na kaina. Sunana Husaini Ibrahim, wanda ni an haife ni a garin Jiyan, kuma an haife ni a 1952. Yau in tarka in ka ƙididdiga ina da shekara 68. Yawwa, shi tarihi ba tsufa ne tarihi ba. Wanda dai Allah ya sa ka fahimta kuka zauna da kakannu da ƴan uwa da iyaye, Da ƴan uwan kakanni, to duk mun zauna da su, ko mun ji abin da suka faɗa. Wasu muna gunsu sun yi zancen, wasu kuma mu suka yi wa zancen muka ji. To Jiyan dai, farkon Jiyan, asalin Jiyan, shi wanda ya kafa Jiyan shi ne Jiyan ɗin, ba wani bane. To ya kafa garin Jiyan, ana nan ana nan gari ya zama gari, an kewayen ganuwa. Saboda ganuwar nan, zagayen nan, nan ne ganuwar ta kewaya ta nan, ta nan, nan zagayen nan gidajen nan ta kewaye gari. To na biyu an sake masa gari, wata fasuma ta tashi, garin ya baje baki ɗaya. Amma a lokacin shi garin, wato an shi faduwar garin, akwai wani anguwa da muke ce da ita Kan Tudu. To Kan Tudun nan, to nan ne asalin faduwar garin. Faduwar ta sa gaban ta yamma. A nan sun ciri ƙasa wani ramin mu, tsofar rami wanda duk ramin da kewaye garin nan shine kowa tarihi. Muna ce da shi Ramin Ƙofa. To a nan suka ciri ƙasa suka gina faduwar. To lokacin da garin ya baje, to faduwar wannan ta rushe, shine Kan Tudu ya tashi har yanzu ina nan. Ina muke ce Kan Tudu, to ƙasar Ramin Ƙofa ce aka tada ta a nan. Shi garin Jiyan ya baje ba kowa, suka yi nasu gu. To su dai ba su dawo ba. To daga baya wasu sun zo su, sun samu garin a kufayi a duhuwa, sun yi sara. To wancan sun yi karofi, to karofin nan a saran da suke yi, to suka same shi. Su ba san ma ina nan ba. To suka same shi, suka buɗe suke amfani da shi. To amfanin karofin ya kai ya kawo sosai gashi a lokacin nan. To ana nan ana tafi, akwai wata cediya muna ce da cediyan ta iya. To an same ta a cikin duwatsun Fatatta. Da can an ce tana ƙarama, giwa ta taɓa karya ta. Lokacin duniya tana daji, ko ina ma da giwa, ko ne naman daji ina wannan. To shine wani kewaye a jikinta har ta tsufa cediyar. Saboda kin ma mun samu cediyar tana da rayuwar mu. Mun gani cediyar har muka girma. Wato to he wasu suka zo suka kafa garin. Da suka kafa shi, suka yi sara suka samu karofin nan. To shi kenan, amma shi garin a yau muke tsammani akwai wani malami namu na garin nan. A lokacin shekarar zai mutu ya buga wani alƙalamansa. Yace a lokacin garin ina da shekara 1000 da shekara 4. To amma muke tsammanin yanzu in aka ƙididdige shekarunsa sun kai 80 ko 80 ba biyu ko 80 ba ɗaya. Shi wannan malami. A yanzu haka. To gari ina nan, ina nan, to abin da muka cizga sai kuma lokacin kuma musulunci ya bayyana. To amma a sarakunan musulunci wanda muka fara samu sai Sarkin Jiyan Ɗan Jaji. To shine wanda ina sarauta daga Jiyan za a je suna noma a Agwan, amma sai su tafi Kugunyu, a can za su yi damana. To suna Kugunyu da kaka wani sarki ya taso daga ƙasar Borno. Izo ya same su ya faɗa su da yaƙi. To shi a lokacin ina garin, ina Kugunyu. To gari ya baje. To ko yanzu in ka je akwai tsamiya suna nan a karkace yanzu ma. To ana ce da tsamiya mai linzamai. To linzaman wannan sarakunan da suka ajiye kayan dokin su ne wani tsamiya ta karkace. To shine suka taso ko ba su sake komawa ba. Ya taso garin nan. To shine Ɗan Jaji shi bai sake komawa can Kugunyu ba. To shine da kaji mutane suna cewa wai Jiyan daga Tandana aka zo aka kafa ta, to ba haka bane. Wannan zama Ɗan Jaji da yake zuwa yake nomi jide, shine ne kawo haɗuwar Jiyan da Tandanu. Shine ka jibintuwar Jiyan da Tandanu da a zaman da da aka yi ɗan Tandanu yake ganin kamar shi ɗan Jiyan ne, ɗan Jiyan yake ganin kamar shi ɗan Tandanu ne. To daga Sarkin Jiyan Ɗan Jaji sai aka yi Sarkin Jiyan Usman Dabki. To shi kuma manomi ne. Har yanzu ba a samu sarki mai nomansa ba. Dan daga bakin Jiyan abin da kai jama'a Jiyan duk gonarsa ce. To kuma daga shi sai aka yi Sarkin Jiyan Zakariya'u. Daga shi sai aka yi Sarkin Jiyan Alhassan Zumbulko. To shi Sarkin Jiyan Alhassan Zumbulko har yanzu ba a yi sarki irinsa ba. Wanda a lokacin nan shi ne ma asalin Jiyan ta girma a zamaninsa. Duk wani manyan gida da ka sani a lokacinsa, shi ya ciro su, ya kakkawo su, ya kakkafa su a garin nan a lokacinsa. To da ibar sarauta, sarautar ta ƙare, sai aka yi Sarkin Jiyan Ahmadu. Amma kuma ana ce shi Kurege, amma shi mutumin jama'a Jiyan ne.
Aka ɗauko shi daga Jama'a Jiyan, aka je aka Haɗeja, aka yi turu, aka je Haɗeja aka naɗo shi. Da aka naɗa shi a Haɗeja, ya zo garin nan ya sarauta shekararsa 3, 'yan garin shi suka yi turu, sai a kore shi ya koma Jama'a Jiyan. Amma da ita zuwa Jama'a Jiyan ya tafi da 'yan Jiyan da yawa, suka je Jama'a Jiyan, Allah saka su ga Fulani, amma har yanzu akwai 'yan sauran zuri'arsu. To daga shi sai sarkin Jiyan Muhammadu. To shi ma da sarauta ya ƙare, sai kai sarkin Jiyan Muhammad. To kuma shi kuma a lokacin Turawan mulki suka zo. To kuma ka san lokacin nan sarakunanmu, mutanen ba za su yarda su bi Nasara ba. A lokacin nan ba a cewa Turahe Nasara. To Nasara ina ana ga a littafi ana ce musu in Nasara zai zo, amma in ya zo sai addininsa za ku yi, kuma zai hana ku sallah, zai hana ku azumi, zai hana ku abin da kuke, sai abin da iso shi za ku yi. Duk wani abu naku na tarihi zai iya hana ku, duk wani abu naku na tarihi naku zai hana ku shi nasa. To a lokacin nan Nasarin ba a yarda an bi su ba. To abu ya kai kan shekararsu 3 ana bugawa har abu ya kai kan yaƙi. To aka zo yaƙi saboda sun zo kamun kaji, an hana su, aka dudduka su. To lokacin nan su kuma suka shirya, suka aiko, suka ce suna zuwa ran Talata. To ran Talata sun zo. Su ma kafin zo 'yan garin sun shirya sun fita. To suka zo suka hau wani, akwai kogin mu ana ce da shi na Lautai, suka zo ta Lautai. To suka zo suka ga 'yan garin sai gani, kuma lokacin nan ba a san bindiga ba. An santa amma ba a san lahaninta ba, ta ake cewa ba ta kisan mutum. To shine Turawan ba su faɗa mutanen garin ba har yadda suka baje. To daga nan suka faɗa gari da bindiga. To suka sa wa gari wuta, gari ya ƙone. Amma har da kamar nan kafin za garin wuta da suka shigo, mata da sauran mutane an yi ƙoƙari. Dan an ce abin da aka gani Bature ya mutu ya kai ko 11, wasu na cewa 10. Dan a Haɗeja ma, a yaƙin Haɗeja ba a kar Bature ba. To kuma wannan yaƙi an yi shi ne a shekarar alif ɗari. To Turawa suka yi abin da suka yi, suka baza garin, gari ya baje. To akwai wani maharbi namu da ya shiga cikin ƙai da jini. Wato a lokacin nan ruwa iya gindi ne ana ratsa shi. To duk Bature sai ya bar, sai sun shiga cikin ruwa kamar iya gindi, sai ka kibiya gabza musu. To daga nan yake kashe su, yake kashe su a cikin ruwa. Shauran su kai a guje, wasu kuma su iyo baya. In suka koma suka yi kashe duba ɗaya a harbe shi. To akwai su da ake da rani. To aka dinga ɗaukowa ƙasusuwansu su Turawa, saboda ki ya karɓa Bature da yawa a bakin ruwan wannan. To shine gari ya baje, ya rintuma, Jiyan ta baje baki ɗayanta. Wasu su ne suka shiga karkarar nan, 'yan Jiyan su ne Ilalla, su ne Siga, Iyo, Sawo, Tage nan, Shiyo, ba inda ba an ganin Tarabu. Kai abin da irin tuma shiga ƙasar Bade, ya tafi ya shiga ƙasar Borno, 'yan Jiyan, ƙasar Fadoma da 'yan Jiyan, Sudan. To yanzu 'yan Jiyan da suke ƙasar Sudan, garurruka akwai gari a Bucoka, wanda zir 'yan Jiyan ne a ƙasar Sudan. Amma yadda suke faɗar yawan garin, kusan ya yawan garin nan. To a nan Gadaru, Lubayya, ko ina akwai 'yan Jiyan, Madani, duk akwai 'yan Jiyan. Su ne suka rantuma har ƙasar Maka, Jidda, Maka, duk akwai 'yan Jiyan wanda yaƙi ya kore su. Su ne suka tafi har Ƙudus. Su ne 'yan Jiya, akwai su a Jordan, akwai su a Suriya. Saboda ke a Ƙudus akwai sarkin Kano Sunusi, akwai Alhaji Isa Kaita Ƙauren Katsina. To a lokacin da sun tafi Ƙudus ziyara, to she suka sami suna zance, sun je wani masallaci sun yi sallah sun fito, she suka samu wata yarinya. A sai wata yarinya ta gansu suna Hausa. Ya ce, "Ku Hausawa ne?" Ce, "Mu Hausawa ne." Ce, "Ku 'yan ina ne?" "Ku 'yan Najeriya ne." To a ni ma ku akwai ubana, ni ma 'yan Najeriya, akwai ubana ɗan Najeriya. Ce, "Mu je mu gan shi." To ya suka tafi, da suka tafi gidansa, sai ce, "Ku 'yan ina ne?" Ce, "Mu 'yan Najeriya." "'Yan Najeriya a wani gari?" Ce mu ce. Sai Alhaji Isa ce, "Wannan shine sarkin Kano, in ka ji ana sarkin